Alhamdulillahi da'iman wa abadan, wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To muna nan a filin mu kwana mu tashi kuma a cikin wannan shiri namu na akushin Bahaushe, wanda kamar idan ba a manta ba, wannan akushi ya haɗa kowa da kowa. Ba wai mun taƙaita shi akan batu ne na maganar Bahaushen mutum da kuma Bafulatani ba, a'a, ai tunda innamal mu'minuna ikhwa, shi musulmi mumini duk inda yake dan uwan mumini ne. Ba zan zo masallacin ka kace naka ba ne, a'a, ɗakin Allah ne, ina da dama a cikin sa kamar yadda kake da dama. Ko da kai ka gina shi kuwa, to saboda haka ne ma yanzu ya zama nawa, kuma yana da damar in zo in ba da gudunmuwa, ko dai na karantarwa, ko kuma na ainihin shara, ko kuma gina shi ta kowace irin fuska. Ma'ana dai musulunci ya zo ya haɗe muri guda ɗaya. Da haka kowace irin ƙabila ce kai, kowane irin yare ne kai, kana ɗan uwana musulmi, na ɗan uwanka musulmi, to manzo Allah ya gaya mana al-muslim akhul muslim, shi musulmi ɗan uwan musulmi ne. Don haka akushin baya nufin wariya ta launin fata ko kuma tunkuɗe wani da cewar kai ba namu ba ne, amma muna son mu fahimci cewar ɗabi'unmu, al'adunmu, tsarinmu mai kyau da wannan ɗabi'a na wannan ƙabila, alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode wa Allah. Yanda muke alfahari, alhamdulillah, Allah ya mu musulmai, yanda muke alfahari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mu a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma kamar yadda shirin mu da ya gabata cewar Allah ya karkasa mu yare-yare, kabila-kabila, to don haka ya kamata mu gane martabar dalilin da Allah ya sa ya wannan. Allah ya yi domin mu san junanmu, mu kuma martaba junanmu, kuma duk inda muka shiga a duniya za a iya gane cewa eh, lalle mu ne. To kun ga da wannan ya kamata duk inda Bahaushe ko Bafulatani yake ya zamanto wakilin wannan kabila tasa. Yau idan kana Asia ko kana Europe ko kana cikin kabilar Larabawa, duk waɗannan, kai ne a Turai, kai ne a Ingila, kai ne a London, kai ne a China, kai ne, a'a, to fa kai ne wakilin Kanawa, kai ne wakilin Arewa, kai ne wakilin Fulani, kai ne wakilin kaza. To wannan sai ya gwada cewar lalle duk wanda ya ganka, to ba abin da zai maka da wuce jinjina, domin ya san kai ne dai, kuma kai ne na ƙwarai, kai ne mai ɗabi'un nan, mai kunya, mai mutunci, mai haƙuri, mai addini, mai sanin ya kamata, mai kawaici a duk lokacin da aka taɓa shi. Wannan kyakkyawar ɗabi'a, kamar yadda na ambata mana cewa ɗabi'a ce ta addini. Alhamdulillah, muna godiya matuƙa ƙwarai da gaske ga kakanninmu, iyayenmu, waɗanda suka rene mu akan wannan tafiya mai kyau, domin me? Sun taimaka mana. Don haka ba za mu gushe ba muna tunawa da irin alherin da suka shuka. Duk inda ka samu Bahaushe, mutum ne wanda yake neman ina bako yake ya cicciɓi bako, ina bako yake mutunta bako. Shi yasa kuma duk inda ya je shi ma baya bakunta, domin da ya je ya ga 'yan uwansa, ya ga mutanen ƙwarai, ya ga waɗanda zai mu'amala da su. To a nan idan muka iya tunawa a baya, magidantanmu galiban ba su fiye kashe murhunsu ba. Duk sanda ka zo gidan Bahaushen mutum ko Bafulatani, za ka tarar da sanwa yake ɗorawa a daidai wannan lokacin, domin mai la'alla bako yana iya zuwa masa, ko shi da kansa ya fita ya je ya nemo bakon. Wannan kuma ya samo asali saboda maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya game da bako, yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama bakonsa. Manzon Allah ya ce kana da hidimar da zaka yi bako kwana 3, duk lokacin da ya zo ka riƙe shi ka hidimta masa, amma bayan kwana 3 nauyi ya sauka daga kanka, amma wannan alherin da izinin Allah ka same shi saboda ka mutunta shi. Baki har so suke da su zo wajen Bahaushen mutum da Bafulatani, saboda me? An san shi ba zai miƙa maka jarida ya ce karanta jarida ban san da zuwanka ba, ko abin da ake na yanzu ga talabijin nan kallata, a'a, ko menene, magana ce ta abinci, filet ɗinka guda ɗaya, to manzo Allah ce zai ishe ku ko biyu. Ai ta'amu wahid yakfi ithnain, abincin mutum ƙwaya ɗaya zai wadatar da mutane guda biyu, na mutum biyu zai ishi mutum huɗu, na mutum huɗu zai yi mutum takwas. Wannan batu ne na magana albarka manzo Allah ya gaya mana. Shi yasa Bahaushe babu ruwansa a ɗabi'a a baya, kamar yadda Alkur'ani ya gaya mana, am ta'kulu jami'an aw ashtata.
Ko dai ku yi taron dangi ku ci abincinku, ko kuna iya warewa. To amma ga abin da Alkur'ani ya fara ambata mana. Wannan yasa Bahaushe ba zai iya cin abincinsa shi shi kadai ba, sai ya fito da shi ƙofar gida, sai ya fito da shi ƙofar masallaci, sai dai ku zo ku yi taron dangi saboda haka ku ci. Mutumin da ya zo zai wuce, ba dangin iya, babu na baba, babu sanayya, babu komai, to amma kuma zai zo ya saka hannu ya ci. Amma kwanan nan nake samun labarin wasu 'yan yanzu kenan, wani bawan Allah ya zo zai wuce ya gan suna cin abinci, yana zuwa ya zo ya danna hannu, sai suka ce, "Malam, tsayawa ka sani a nan?" Ya ce, "Abincin na sani." To ma'ana kenan kun ga tun da ya san abinci zai iya zuwa. Amma a wancan lokacin dama ɗabi'ar kenan, sanin abincin ne yana da buƙata. Wannan ya kawo taimakekeniya tsakaninmu. Da duk wannan kace na ce da muke ta yi, wannan shinkafa ta yi tsada, wannan wahalar rayuwa, a'a, me shi ya taimaki marashi. Gidan da aka ga hayaki bai tashi ba, wanda ɗaya daga cikin hikimar Bahaushe wajen ya hura wuta a tsakiyar gidansa kenan. Wannan hayakin idan ba a gan shi ba, to an gane lalle gidan wani da matsala, ya kamata mu kai masa gudunmowa. To amma yanzu gaba ɗaya an koma gas, ya shiga cikin ɗaki ya je ya kunshe, da haka babu wani alama ya yi bai yi ba, Allahu a'lam. Sannan ba ma la'akari da cewar ya kamata mu yi waiwayen baya, mu gane irin wancan alkhairin da manyan mu suka saita mu akai. Lalle mu riki makotanmu da mutunci, mu daraja su, mu taimake su. Wannan rashin kyama, wannan rashin kabilanci, wannan rashin guduwa, to mu dawo da irin waɗannan abubuwa, mu kiyaye kanmu, domin daraja ce da Allah ya mana. Me yasa wannan martabar da wannan alfarmar da Allah ya mana a cikin wannan kabilar da muke alfahari da ita, kuma duniya take alfahari da ita? Yau ko Saudiya fa mutum ya je ya shiga, daga cikin manya-manyan yarurrukan da ake alfahari da su akwai Hausa a ciki, wanda yanzu gashi nan zaka je ka tarar da littattafai suna fassara su da Hausa, hudubobi suna sanya su da Hausa. To wannan darajar da muka samu da ɗaukakar da muka samu a duniya, a Saudiya dukkanin duniya ce take zuwa ta zo ta taru. To ya jama'ar musulmi, me yasa ba za mu ji daɗi ba? Ya ku Hausawa, me yasa ba za ku yi murna ba? Ya ku Fulani, me yasa farin ciki ba zai shige ku ba? Don haka mu dawo kan saiti mai gyara. Na gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma ƙarshen nasihar mu ko jan hankalin mu ko faɗakarwar mu a yau kenan, wanda in Allah ya yarda a gaba kuma za a ji da abin da zai shigo. Wanda mu a cikin ladan gaba ke ɗaya, sai Allah ya kaddara mana saduwa a lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.